Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Tarkashi al'amarin sharan ɗan ta'addan ƙasar Najeriya fa sai dai fa a yi ta addu'a, wato dai Bello Turji Kacalla. Masu yanzu muke samun rahotannin cewa waɗannan kuma sun kai hari wato dai a wani ƙauye da ake kira da Shagari Local Government. Masu saurare, kai mu a ƙarshen wannan bidiyo namu domin masu saurare fa ku ji abin da ya wakana tsakanin 'yan bindiga da kuma dai wannan 'yan karkara. Masu saurare, amma kai tsaye kafin mu da gundana na rahotannin wasu fa da kasance wannan shi ne baki nan farkon wannan ku da shirin kai kada ku subscribe da kunna mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. Tarkashi masu saurare, bayan kalar hare-haren da ɗan ta'adda ke kaiwa, wato dai Bello Turji Kacalla shi da yaransa a wato dai ƙauyukan Zamfara, Sokoto da Kebbi. Masu saurare, waɗannan kuma sun kai hari a wannan wato dai ƙauyen nan da ake kira da Shagari Local Government. Masu saurare, amma duk da cewa an tura ministan tsaro wato dai Bello Matawalle da shi da hafsan sojin ƙasar Najeriya wato dai Christopher Musa domin wato dai ƙara tabbatar da tsaro a jihar ta Sokoto. Amma da yanzu dai 'yan bindigar babu abin da suka wato dai ji ko a jikinsu, ba su ji ko da na minti ɗaya ba. Masu saurare, da cewa fa gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu a rabawa wato dai fa jami'an tsaron jihar nan ta Zamfara, Kebbi da kuma dai Sokoto wato dai motoci da mashina domin wato dai a ringa kai hare-hare ga 'yan ta'adda, ko kuma dai a ce fa idan fa su sun kawo harin 'yan ta'adda a kare. Amma masu yanzu dai babu wani canji da aka gani a ƙasar ta Najeriya tsakanin wato dai 'yan ta'adda da kuma dai sojin ƙasar ta Najeriya. Tabbas masu saurare, wannan fa ta fara tabbata da cewa tabbas akwai sa hannun manya-manya a cikin wannan wato dai fa hare-hare da ake kawo a ƙasar ta Najeriya, musamman ma ƙauyuka. Masu saurare sun bayyana cewa tabbas ba ana yin amfani da wannan dama ne ta kai hare-hare domin wato dai fa a ringa wato dai fa janyo wa 'yan arewa hankalinsu, ana kwashe musu kalar wato dai arzikin da Allah ya ba su. Domin masu saurare, in za ku duba gani tabbas a wato dai fa kalar jihar nan ta Imo, Edo da kuma dai Lagos da kuma dai kalar da Delta da dai sauran jihohin wato dai kudu, za ku yawanci ba a kai hare-hare. Amma kuma masu saurare, za ku ga a nan ana to dai yawan kawo hare-hare. Tabbas masu saurare, wannan fa abin a tsaya a duba ne. Masu saurare, kada kan nan ma kawo ƙarshen labaran namu a halin yanzu, sai mu tara a cikin labaran namu na anjima domin kawo muku wasu kalar sai har labaran. Masu saurare, muna fatan cewa fa kuna jin daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na yanzu. Sai mu tara a cikin labaran namu na anjima. Mu huta lafiya sai lokacin da Allah mai kowa mai komai Allah ya sa dai wannan 'yan ta'adda su gyara. Idan kuma masu saurare ba masu saurare, idan kuma har ba masu wato dai fa ƙirwa ba ne ba, to Allah mana maganin sa tare kuma da mana sauyi mafi alkhairi ga shugabanni. Huta lafiya.